FM kuke kallo da sauraro akan adireshinmu na intanet martabafm.com da kuma YouTube Martaba gami da Zino FM. Muna nan a shafukanmu na sada zumunta, musamman shafin Martaba FM da ke Facebook. A cikin shirin za ku ji cewar ɗaura auren wani mai ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki ya jawo wani basarake rasa rawaninsa a jihar Katsina. Kotu ta tabbatarwa da zaɓaɓɓen gwamnan jihar Enugu da ke kudancin Najeriya nasararsa. Hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Bazoum ya shigar da ƙara kotu domin neman sojojin da suka yi masa juyin mulki su sake shi kuma su mayar da shi kan mulkinsa.
Tandja Mamadou, lokacin da aka yi mai juyin mulki, shi ma ya kai ƙara gaban kotun CEDEAO, inda ga wannan lokacin shi kuma gwamnatin Nijar ya tuhume shi da laihin taka dokar ƙasa.
Sai ku gyara zama domin shan labarai da rahotannin da muke ɗauke da su. Sunana Suleiman Ibrahim Modibbo da zan gabatar. Hukumomi a jihar Katsina da ke Najeriya sun tuɓa rawanin sarkin kurayen Katsina kuma hakimin kuraye Alhaji Abubakar Abdullahi Ahmadu bisa tuhumar ɗaura wani aure tsakanin wasu ma'aurata. Cikinsu har da mutumin da ke da cuta mai karya garkuwar jiki a gundumarsa. Gwamnati ta ce abin da hakimin ya yi ya saɓa wa doka ta jihar Katsina. Amma wasu na zargin cewa gwamnatin ta sauke shi ne saboda tana da wani aminin gwamna da take so za ta maye gurbinsa da shi. A ranar Litinin da ta gabata ne gwamnatin jihar Katsina ta ce ta amince da tuɓe rawanin basaraken saboda dokar jihar da ta hana ɗaura aure ba tare da an tantance matsayin lafiyar masu niyyar yin auren ba. Sai dai a tattaunawarsu da BBC, Alhaji Abubakar Abdullahi Ahmadu ya ce sun bi matakan da suka dace kafin gudanar da ɗaurin auren. Kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen gwamna a jihar Enugu da ke kudu maso gabashin Najeriya ta tabbatar da nasarar gwamnan jihar Peter Mbah na jam'iyyar PDP a zaɓen ranar 18 ga watan Maris. Tawagar alƙalan kotun uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Kudirat Morayo sun yi watsi da ƙorafe-ƙorafen jam'iyyar LP da na ɗan takararta. Kotun ta ce masu shigar da ƙara sun kasa gamsar da kotun da hujjoji kan ƙorafe-ƙorafen nasu. LP da ɗan takararta na zargin Mr. Mba da gabatar da takardar shaidar yi wa ƙasa hidima NYSC ta jabu a lokacin da ya tsaya takara. Sai dai kotun ta ce takardar shaidar NYSC ba ta cikin ƙa'idar tsayawa takarar gwamna. Kada dai ku sha'afa, kuna shan labarai da rahotannin ne daga nan Martaba FM mai watsa shirye-shiryenta intanet. Ƙasar India ta dakatar da ayyukan bayar da biza a ƙasar Canada, tare da yin kira da a rage yawan ma'aikatan diflomasiyyar Canada India. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da dangantaka ta yi tsami tsakanin ƙasashen biyu. Hukumomin Indiya sun bayyana barazanar tsaro a ofishin jakadancin Indiya ke fuskanta a matsayin babban dalilin da ya sa suka dakatar da bayar da bizar. Dangantaka ta fara tsami ne tsakanin ƙasashen biyu a ranar Litinin lokacin da Firayim Ministan Canada ya zargi jami'an Indiya da hannu a kisan da aka yi wa wani mai fafutuka mabiyin addinin ɗan ƙasar ta Canada da aka harbe a watan Yunin da ya wuce. Zargin da Indiya ta ce bita da ƙulli ne kawai irin na siyasa. Hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum ya shigar da ƙara kotun Yammacin Afirka ECOWAS, inda yake neman sojojin juyin mulki da ke riƙe da shi su sake shi, sannan su mayar da shi kan mulkinsa. Cikin ƙarar da shugaba Muhammad Bazoum ɗin ya shigar, ya nemi da a ba da umarnin cewa tsare shi da gwamnatin Janar Abdurrahmani Tijani ke yi take haƙƙinsa ne a matsayinsa na bil'adama. Daga Nijar ɗin ga rahoton wakiliyanmu a ƙasar Maryam Usman.
Hambararren shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Malam Bazoum Muhammad ya buƙaci lauyansa da ya ɗaukaka ƙara. Lauyan nasa da ke a ƙasar Senegal mai sunan Saidu Diyani ya ɗaukaka ƙara kan juyin mulkin da aka yi masa a kotun ɗaukaka ƙara ta ECOWAS, inda yake buƙatar da a yi ƙoƙarin sakinsa tare da maida shi kan mulkinsa domin wa'adin shekara ta 2026. Metr Larwana Abdurrahman, lauya mai zaman kansa, ya mana ƙarin bayani.
Ke alhamdulillah da kuka yi wannan tambaya, tana da ma'ana tun da asirance hakkin shi ne, kuma ba gare shi aka taɓa yi ba, an taɓa yin haka nan tun da lokacin da aka yi ma mirgayi, Allah ya sa ya kwanta da alheri kuma Allah gafarta mishi, Tanja Mamadu lokacin da aka yi mai juyin mulki shi ma ya kai ƙara gaban kotun CEDEAO, inda ga wannan lokacin shi kuma gwamnatin Nijar ya tugume shi da laihin taka dokar ƙasa, musamman kundin tsarin mulki. Ma Bazoum yanzu ya zo ya sa ƙara ta hanya avoka Mohamed da Ndiaye na Senegal, shi ne abokakin shi kuma hakin shi ne ya sa ƙara. Amma bambanci guda ne da ƙarar da Tanja ya sa, shi Bazoum bancin na a sake shi, tunda shi ma Tanja lokacin da an ka riƙe shi tambaya na yi don saboda a sake shi, ya ce an tauye mishi hakin shi na kai da kawowa. Shi ma Bazoum ya ce an taushe mishi hakin shi na kai da kawowa. Hallo ya ƙara ya ce kuma ai shi na ɗaɗɗan shugaban ƙasa yake, a maida shi kan kujerar shi. Daga nan ne wata magana ta bullo, tunda yanzu an ba da hanya da take ya ɗauki hanya wadda take ta shari'a ce, ya bar zancen a kama Nijar har yanzu a maida shi bisa kujera, ya koma bisa ga hanyar shari'a a maida shi bisa kan kujera.
To sai dai 'yan magana na cewa ana darasi ga dare yayi, domin a nashi waje tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammad Usman ya ce shi ma zai ɗaukaka ƙara domin kujerar nan da Bazoum ke buƙata ainihin ta tashi ce, wanda kowa san shine zababben shugaban ƙasa kuma aka hana shi ganin kargagen da aka yi mishi. Lauyansa Metal Larwana Abdurrahman da ƙarin bayani.
A koma bisa ga hanyar shari'a a maida shi bisa kan kujera. Lokacin nan ne shi ma Muhammad Usman zai nan ya taso ya ce intervention volontaire zai yi, shi ma zai kawo kanshi cikin wagga shari'a ta Bazoum ta kotun CEDEAO, domin ya ce ai wannan kujerar da kake so zaɓen ni ne ni ci shi, kuma yau inda ka ci zaɓe 'yan ƙasa suka zaɓe ka, da 'yan ƙasa za su zo su kare ka, ba horon shi ba ko CEDEAO za ka kira ta kare ka, ko kuma wani kotu za ka zuwa ka tambaya, 'yan ƙasa ya kamata ka fara ka tambaya. Ni Muhammad Usman dan saboda ba ni son tashin hankali ne ni ce mutane ga su hito kan hanya, ga a yi dige-dige, ga a ji ma kowa, a je ta hanyar shari'a. Yanzu da ya zo ta hanyar shari'a shi ma Usman ya ce to ku soji kuna da lalle haki da yaunin in an yi sata kuka kamo ɓarawo da kaya ku kuma da mai kaya kayan shi. Yanzu an kama ɓarawo, Muhammad Usman shi yake da kaya kenan, a maida mishi kayan shi. Kaga maganar da shi zai kai kotun CEDEAO wadda take tana da bambanci da ta Tanja dangance da wanga launin da gare ta, tunda shi tambaya biyu ya kai a gaba. Jiya ne sa ƙara, to kenan wagga magana akwai ta. Wagga magana yanzu dama an yi zance da aka yi kudeta, Muhammad Usman ya zo ya ce to tunda kun kama ɓarawo da kayana ku bani kayana. Ita kuma wannan soji su yanzu sun yi juyin mulki kenan ta hanya zanga-zanga ce, sai ya zamanto akwai abin da ya shagalce mu ya shi ma wannan kujerar da Usman yake so ya tambaya yanzu, sai ya zamanto ana cikin wata kokowa wadda take idan ana gashin giwa kusu ko ya faɗa cikin wuta ba a jin ƙarin shi. Za a kawo muna hari, Muhammad Usman ko ya kawo wannan magana ba a sauraren shi. Kuma an kawo mai kyakkyawan shaidu na cewa da zamanin bare a shekarar 1976 da 96 an yi mai juyin mulki, bai ce a zo a yi zanga-zanga ba ma, balle ya ce a kama Nijar hari balle domin a bashi kujera. An zo an yi zaɓe, sanin kowa ƙin kowa suka hana, suka taushuka, suka sa ƙarfi, suka danne takardun shi ma ba su cika ba ma ya aza takara, aka amshe, aka yi zaɓe, aka amshe ma Usman, kuma bai yi kira ba, mutane da kansu sun ka zo gidan shi sun ka ce sai ya hito a yi zanga-zanga a kwato.
Wannan takaddama dai muna jiran ganin yadda za ta kaya tsakanin Muhammad Bazoum, Muhammad Usman da kuma kwamitin ceto na ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan, Maryam Usman zuwa ga sashen Hausa na Martaba FM daga Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To an gaida Maryam Usman. Da rahoton na Nijar ne ma muke kawo ƙarshen labarai da rahotannin na wannan safiya. Kai tsaye za ku iya tafka muhawara ko bayyana ra'ayoyinku a kan labarai da rahotannin da kuka ji a shafin Martaba FM da ke Facebook. Kuna iya ko kuma adireshin mu na YouTube Martaba FM. A madadin dukkanin ma'aikatanmu, Suleiman Ibrahim Madubo da na shirya na gabatar ke muku fatan sake kasancewa da ku a wani lokaci.